Bismillahirrahmanirrahim. Gurbin ido kashi na huɗu. Zuba masa idanu ta yi saboda yadda maganar tasa ta zo mata a bazata. Ba ta tsammaci jin maganar ba a wannan lokacin, saboda tuntuni tana da tsari da kuma muradi a kansa. Amma duk da haka sai ta danne wannan a ranta ta ce da shi, "Ina jin ka, wace ce ita?" Kansa ya ɗan shafa kaɗan sannan ya ce, "Sunanta Maimunatu." Maimunatu ta gidan su Laulu? Muryar Zubaida ta ratsa hirar tasu, da hanzari indan ta juya tana duban Zubaidan. Saboda yadda maganar Zubaidan ta ɗauki hankalinta. Yayin da Himu shi ma ya juya yana kallon Zubaidan saboda bai san waye Laulon ba. Sai dai idan ita ɗin ce ya ji daɗin yin maganar da Zubaidan ta yi, saboda bai san ta yadda zai kwatanta ma innar ita ta yadda za ta fahimta ba. Da gaske ita kake nufi, Himu? Gidansu na kusa da hanyar fegin Maraba. Mummunan faɗuwa gaban innar ya yi, tabbas Maimunatun ya hango. Take hankalinta ya yi mummunan tashi, Maimunatu ‘yar uwa ga Gaje, Gajen dai ‘yar inna Furera. Yauma, Yauma, zo ki ji min wannan mummunan labarin. Ta fara ƙwalawa Yauma da ke ƙofar ɗakin ta kira, abin da ya sanya Himu zuba mata idanu cike da mamakin. Me ya gigita innar tasa haka har take irin wannan kira? Ku tashi ku fita. Innar ta faɗa tana waiwayawa ga su Safiya da ke zaune tun ɗazu suna kallon kallo a tsakaninsu. Tsaf suka miƙe suna masu ficewa kowace bakinta fal da magana. Daidai sanda Yauman ta shigo ɗakin a ruɗe. Lafiya kuwa? Ta tambayi innar tana laliban wajen zama hankalinta a tashe. Sai da innar ta ja wani dogon numfashi mai nauyi ta furzar. Ta fuskar da iska daga bakinta sannan ta ce, "Yaron nan ne yake son ɗauko mana jaraba rana tsaka." Sake tashi hankalin Yauman yayi tana duban innar ta ce, "Subhanallahi, jaraba wace iri?" Kai inna ta kiɗa cike da jin zafi ta ce, "Wai yarinyar nan Maimunatu ya gani yake so? Maimunatu? Maimunatu?" Yauma ta maimaita sunan tana son tuna wace ce ake magana a kanta. Diyam ta gidan su Laulu. Take Yauma ta fahimta sunan kuma ya faɗo mata a rai. Saboda ita ɗaya ce ke da sunan kafirgar. Haka kuma mahaifiyarta kaɗai ke kiranta da sunan. Sai ta sauke ajiyar zuciya alamun tashin hankalin da ya taso tun daga zuciyarta zuwa fuskarta ya fara zagonyewa. Hankalina ya tashi innar Sadam, na ɗauka wani abin tashin hankalin ne. Yo akwai tashin hankalin da ya fi wannan Yauma? Ai abin da ya sa na ce haka, innar Laulu, kaf faɗin rigar nan an yi ittiƙafin babu yarinyar da ke da nutsuwa da kuma kamun kai da tarbiyya irin Maimunatu. Amma kuma kin fi kowa sanin ainihin wace ce ita ko? Wannan duk camfi ne ko in ce hasashe ne. Duk cikin masu hasashen babu wanda yake da tabbas akan abin da yake faɗa, ko da kuwa a gaban Allah ne. Duka abin da al'ummar rigar nan ke yi ba komai ba ne illa jahilci, zallar jahilci da kuma gurguwar fahimta gami da mummunan zato. Ko da ba zato ba ne, haka ne. Babu wanda ya taɓa kama Maimunatu da wani mummunan abu ko kuma aibu da za a ƙi ta. A karan kanta Maimunatu ba ta da wata matsala ko illa. Idanu innan ta zuba wa Yauma a hankali kuma a sanyaye ta ce, "Yauma, ko dan ba ke ne kika haifi Himu ba ne, kike ƙoƙarin wanke Maimunatu gami da kore kowane aibu daga gare ta." Ba Yauma kawai ba, hatta da Ibrahim sai da magana ta taɓa shi. Ƙasa ya da kansa yana jin abin babu daɗi a cikin ransa. Yayin da Yauma ta rintsa idanunta, maganar tana suka zuciyarta da wani irin dafi mai zafi. Daidai maganar take da saukar mashi a saman zuciyar tata. Duk yadda take zaman kawaici da innar Himu, ba ta taɓa gwada mata magana mai zafi a kan yaranta irin wannan ba. Kaico, kaico, Yauma ta faɗa tana girgiza kanta. Ina ma a ce Allah ya bani ɗa na cikina wanda ya kai shekarun Ibrahim. Kai ko da a ce bai ƙarasa shi ba ma. Matuƙar ya isa a ɗaura masa aure, da ba shakka na tabbatar miki da cewa maganar da nake miki daga zuciyata ɗaya take fitowa. Allah ya kyauta, ki yi haƙuri bisa shishshigi da na yi miki. Yoman ta faɗa bayan ta yunƙura ta miƙe.
Zuciyarta na wani irin tafasa, wanda tana fita ƙofar ɗaki hawaye ya silalo mata. Shiru ne ya ratsa ɗakin na wucin gadi. Cikin ranta innar Ibrahim ɗin tana jin kamar bata kyauta ba. Wata zuciyar kuma na gaya mata daidai ne abin da ta aikata ɗin. Zallar mugunta ce kawai ta sa Yoman ta bata wannan shawarar a gaban Himu. Bayan ta san kowa gudu da ƙyamar yarinyar yake yi. Ko ita ma Yoman bata sake ganinta tana hulɗa da yarinyar ba. Amma inna, abin da kika yi wa kaga, dakata min. Inna ta tsaida Ibrahim ɗin da ke shirin nuna mata rashin dacewar abin da ta yi ɗin. Kada ka ce mun komai. Maganar Maimunatu kada na sake jinta daga bakinka. Domin kuwa ba kai ba, ko da wanda na isa na gaya masa ne ya ji, ba zan bari ya aure ta ba. Bare kai ɗan cikina. Ba ma Maimunatu ba, ba na son ka sake kawo min maganar kowace yarinya. Na riga da na zaɓa maka matar aure tun shekarun baya. Ka je gidan su Maimunatu ka nemi Gaje ku daidaita. Tsaf ƙwanyarsa ta gama birkicewa. Ta yaya zai zo da maganar Maimunatu inna ta umarce shi da auren Gaji? Gajen dai da ya sani? Ya aka suka zama ‘yan gida ɗaya ita da Maimunatun? Babu kama ko ta siffa ko ɗabi'a ko ƙanƙani a tsakaninsu. Wanne aibu ne ma wai da innar ke magana a kai da har zai zama hujjar raba sabuwar tarayyar da a yanzu aka fara kiwonta tsakaninsa da Maimunatun? To fa, cakwakiya kenan. Ku dai ku muje zuwa. Cikin kwanakin da suka biyo baya, gaba ɗaya kusan rabi da rabin dawowar Maimunatu daga kiwo tare da Ibrahim ne. Wasu lokutan yakan yi gaba, wani lokacin kuma tana biye da shi a baya ne, har su kai gida, ya taya ta ɗaura na ɗaurewa ko sharar wajen idan bata samu ta yi ba. Su ɗan taɓa hira sannan ya wuce zuwa gida. Duk da cewa fiye da rabin hirar shi kaɗai yake yin abarsa, na Maimunatun baya wuce eh ko kuma a'a. Haka kawai ta tsinci kanta da jin daɗin tarayyarsu ita da shi. Sai take jin wani canji na zuwa mata cikin zuciyarta da rayuwarta gaba ɗaya. Gaba ɗaya wannan kaɗaicin babu shi. Tana jin kamar ta samu wani bango da za ta raɓa ko ta jingina ko yaya yake. Saɓanin da da ba ta da wanda zai yi magana da ita. Magana da ake kira mai daɗi. Idan ta ji magana daga bakin wani, to faɗa ne. Idan ta ji hira a kanta, to tsangwama ne. Wani lokacin takan jima kwance duk sanda ta je bacci. Tana tuno irin hirarrakinsu da Ibrahim. Wani abin takan saki murmushi ne ta kuma juya ta gyara kwanciyarta. Ta ɓangaren Ibrahim ɗin wani matsayi na musamman ne yake jin Maimunatu na sake kamuwa a cikin rai da zuciyarsa. A ɗan zamansu ya fahimci abubuwa masu tarin yawa a tattare da ita. Ta bambanta ƙwarai da dukkan yaran rigar tasu. Tana da wani irin nutsuwa da fasahar magana wanda ya jima bai ga irinta a jikin wata ‘ya mace ba. Komai nata na hankali ne da sanin ya kamata. Yakan zauna yana kallon yadda take iya control ɗin dabbobinta da baki kawai ta hanyar ba su umarni. Lokaci ɗaiɗaiku ne takan yi amfani da sandarta wanda zai yi wuya kaga tana hakan. Yadda take tausayin dabbobi kamar ɗan adam, bayan duka alamu sun nuna sun fi ta samun gata da kuma kulawa. Duk da har yanzu bata taɓa buɗe baki ta yi masa wata magana da ta shafi gidansu ba. Yadda take communicating da su kawai abin burgewa ne. Duk da shi ma cikakken Bafulatani ne, amma ba kasafai yake ganin hakan ba. Lokuta da dama idan ya tsokane ta, sai dai kawai ta murmushi, wanda kusan wannan ɗabi'ar ta ce. Ko sau ɗaya Himu bai yi nufin zuwa ga Gaje ba, kamar yadda Dada ta bashi umarni. Wani lokacin ma sai ya rako Maimunatun yake tunawa da maganar. Sai dai yana ganin ba abu ne mai yiwuwa ba, yana da tabbacin komai zai daidaita da zarar babbansa ya dawo, wanda ya ƙara kwanaki kan waɗancan da ya ce zai dawo, saboda jiran haɗuwar kuɗaɗen da yake hannun mutane. Wannan kenan. Yammaci ne lis wanda yake busa wata ni'imtacciyar iska mai daɗi. Yanayi ne da ya yi wa halittu da dama daɗi. Ba wai ga ɗan adam kawai ba, hatta da sauran tsirrai da kuma dabbobin da ke kai kawo suna kiwo a farfajiyar wajen da ya zame musu wajen yini. Daga can ƙasar bishiyar idan ka kai kallonka wajen, Bafulatana Maimunatu ce cikin baƙin saƙinta. Zaune saman mayafin Himu da ya shimfiɗa mata, Shi kuma yana zaune daga gefenta saman wani ɗan mulmulan dutse da bai cika girma ba. Murmushi ne ke fita daga saman fuskarta. Murmushin da kana kallonsa ka san kunya ce cike da shi. Ko a iya zamanta idan ka kalla da kyau, ka san a takure take. Hannayenta sarƙe a cikin na juna tana kallon su, yayin da shi kuma Ibrahim ya zuba mata dukkan idanuwansa, yana jiran amsar tambayar da ya jefa mata. Wani irin nauyi Ibrahim ɗin ke aza mata duk lokacin da ya zaunar da ita irin haka, yana karanta mata kalaman soyayya. Daga ƙarshe kuma a yau ɗin ya turke ta ne akan lallai sai ta furta masa da bakinta cewa tana son sa, saboda bai taɓa jin haka daga bakinta ba. Wani abu ne kuma ita ɗin da ba ta jin za ta iya gaya masa. Kalma ce da take jin ta girma kanta matuƙa. Ko da baya kallonta ba za ta iya faɗa ba, bare yadda yake zaune yana kallonta. Sirara kuma jajayen laɓɓanta ta motsa a hankali. Yamma ta yi. Ɗauke idanuwansa ya yi daga kanta yana murmushi. Duk da ya san yau ɗin ya gota lokacin komawarsu, amma ta yi hakan ne don ta kauce wa tambayar tasa. Yana mamakin kunya irin tata, kawaici da kuma kamewa. Sai ya miƙe kawai ya ɗauki sandarta da a yanzu shi ke amfani da ita idan za su koma gida. Kamar ko da yaushe ya taya ta suka kammala komai. Ya tsaye daga jikin wata rusasshiyar bukka da ke daura da wajen, yana duban ta cikin murmushi. Shikenan tunda ba za ki bani amsa ba, Maimunatu. Zan tafi. Sai jango? A kunyace ta yi murmushi tana kau da kanta gefe. Ya sauke ƙafarsa da ya harɗe waje ɗaya, ya fara takawa a hankali yana barin wajen. Ka gaida gida. Ta faɗa cikin siririyar muryar da ba kasafai ya fiye jinta ba. Sai da ya waiwayo cikin jin daɗi ya kalle ta yana jinjina kai, sannan ya ci gaba da takawa. Hakanan ta ji kunya ta kama ta, abin da ya sa ta juyawa da sauri da nufin shigewa zuwa shiyar da ɗakunansu suke. Sai dai kuma cak ta tsaya saboda ganin inna tsaye daura da ita. Da alama ta ji komai ta kuma ga komai. Kallon da innar kawai ta tsare ta da shi ya sanyaya mata gwiwa, ya kuma sanya mata fargaba mai tarin yawa. Gabanta ya fara faɗuwa da wani irin mugun ƙarfi. Duk da haka ta ari dakiya ta ci gaba da nufar inda innar ke tsaye tana ci gaba da kallonta. Waye wancan? Innar ta faɗa a tsawace cike da tuhuma da kuma zargi. Yayin da yadda ta yi maganar ya jefa tsoro a zuciyar Maimunatu. Ta ƙanƙame jikinta waje guda tana jiran jin saukar duka daga wajen innar. Don wannan ɗin ba sabon abu ba ne a wajenta. Tambayar ki nake yi, waye wancan ɗin? Sunansa Ibrahim. Yana taya ni ƙaraso da dabbobi gida ne. Me ya haɗinki da shi? Innar ta sake tsare ta da tambaya. Ta so ta ga fuskarsa, amma kuma haƙarta bata cimma ruwa ba. Sai dai ba ta jin wanda take tunani ɗin ne. Don ba ta da shakka akan alkawari da yarjejeniyar da ke tsakaninsu. Babu komai. Ta amsa wa innar kanta a ƙasa tana matsa hannayenta waje guda. Tana jin yadda zuciyarta ke ci gaba da bugawa. Yauwa, gwara ki rufa wa kanki asiri. Ke ɗin ta buɗeri ce. Shi ne zai rufa miki asiri ya aure ki. Don haka kada ma ki ɓata wa kanki lokaci, ki yaudari kanki, ki ce za ki saurari wani. Kaf faɗin karkarar nan ba na jin akwai wanda zai iya ɗaukar ki idan ba shi ba. Ko da an samu, to ya yi miki ƙarya, saboda haka ki kiyaye. Daga haka ta gaba zuwa garken dabbobin, ta bi tana duba su ɗaya bayan ɗaya tana kuma ƙirga su, kamar yadda ta saba duk sanda Maimunatun ta dawo. Kai za ka zaci tana duba kaya ne da ta ba wa kasurgumin ɓarawo ajiya ne. Ki share wajen. Ta ba ta umarni tana fita daga garken ta gaba abinta. Duk yadda ta kai ga gajiya, haka nan dole babu yadda za ta yi, haka ta laluba kayan sharar ta fara gyara wajen. Duk da cewa a ɗazun kafin su tafi ta gyara wajen, ba ta san me ya ɓata wajen haka ba. Duk da ta san ko ba komai idan innar ta so ba ta wahala, za ta ƙirƙiro mata aiki ko kuma wanda ya kama da shi. Duk don kar ta huta, ba ta ƙaunar ganinta a zaune ko da na minti ɗaya ne. Wannan kenan. A natse ya sallama cikin rumfar innar yana yafa da koren hiraminsa. Dawowarsa kenan daga sallah Sadam ya ce masa innar tana kiransa. Abin da ya bashi mamaki shine Ganin ta da ya tsaye tana kai kawo daga wancan bangon zuwa wannan. Idanunta da ke cike da fushi ta ɗaga ta dube shi. Ba tare da ta amsa sallamar tasa ba, kai tsaye ta ce da shi, "Zauna." Kasa zaman ya yi sai ya duka daga gefe kawai yana kallonta. Ta tako gabansa a hankali tana dubansa. "Ina son na ji bayan ni, wace ce mahaifiyar da kake da ita?" Sosai tambayar ta bashi mamaki har ya kada kai yana dubanta sosai kafin ya kau da kansa, ganin ita ma shi ɗin take kallo. Yaro ne shi mai tsananin biyayya, da haka ba zai iya haɗa idanu da dadan ba. "Babu dada, amma wani abu ne ya faru?" Sake ɓaci ranta ya yi. "Ni kake tambaya wani abin ne ya faru, Himu? Ashe ni ba uwarka ba ce? Ashe ban isa na gaya maka magana ka ji ba? Tun a waccan ranar ban raba ka da Maimunatu ba? Ban gaya maka babu kai babu ita ba? Shi ne ka sa ƙafa kai wance kali da magana ta? A kan ɗiya mace? Saboda ba ni da wani mahimmanci a wajenka? Ba haka ba ne inna. To yaya ne?" Shiru ne ya gifta wanda bai gaza ƙasa da sakan 4 ba. Ko kuwa maganar Yauman ce ta shiga kunnenka fiye da tawa ni mahaifiyarka? Girgiza kansa ya yi da sauri. "Ko kaɗan, kada ki saka sunan Yoma don Allah dada, ba ruwanta. Bata san me aka yi ba tun wancan ranar da na fita a ɗakinki. Ibrahim." Ta sake kiran cikakken sunansa. Abin da ya sa ya sake tabbatar masa za ta yanke tsatsauran hukunci ne a kansa. Kuma kowane irin hukunci ne haka za ta faɗe shi ba da wasa ba. "Daga yau, idan ka sake ka sake zuwa inda Maimunatu take, Allah ya isa ban yafe maka ba. Kuma ko da bayan raina, ka sake ka aure ta, ban yafe maka ba." Ƙarasa zaman dirshan ya yi a ƙasa a maimakon tsugunan da ya yi a da. Ba ƙaramin kaɗa shi hukuncin inna ya yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya dinga maimaitawa kansa a ƙasa. Bai taɓa zato ko tsammanin hukuncin innar zai yi tsauri haka ba. "Don Allah inna ki sassauta, ki yi haƙuri. Maimunatu ba ta taɓa yi miki komai ba, banda." Tsawa ta daka mishi tana katse shi. "Ba na son na sake jin komai daga gare ka. Wannan shine hukuncina na ƙarshe, tashi ka fita." Ta faɗa a zafafe tana nuna masa ƙofa. Sai da ya dafa ƙasa sannan ya miƙe. "Himu," ta kira sunansa sanda ya kai ƙofa. "Na baka kwana 4 kacal, ka shirya ka fara zuwa wajen gaje, kamar yadda na gaya maka. Umarni ne na baka, ba shawara ba." Baya jin zai iya cewa da ita komai, don haka ya gyaɗa mata kansa da ya masa nauyi kamar ya ɗauki kaya. Sannan ya fice daga ɗakin yana jin jikinsa kamar zazzaɓi na shirin rufe shi. Wannan kenan. Sake juya rufaffen takalmin danƙon da ke hannunta ta yi, don ta tabbatar dabarar da ta yi masa zai kai ta gida. Ita kanta bata san adadin liƙin da ta yi masa ba, wani gurin da garwashi da wuta da leda, wani gurin kuma tana samun zaren lilo ta zarge shi ne, inda yake shirin rabewa biyu. A hankali ta duka ta ajiye takalmin a ƙasa ta zira a ƙafafunta. Ta ɗan motsa ƙafar ta tabbatar yayi, sai ta sauke ajiyar zuciya. Tana gode wa Allah da ya sake fidda ta a yau ɗin ma dai still. Takalmin bai mata tutsu ba. Bata san ya za ta kasance mata ba duk ran da hakan ta faru. Ita dai shi kaɗai ta sani a matsayin takalmin da take da shi a rayuwarta. Wanda ita kanta bata san adadin kwanaki ko shekarunsa a duniya ba, bare ta tantance. Sake waiwayawa ta yi hagunta da damanta, har yanzu bata ɗebe tsammanin ganin Himu ya ɓullo ba. Duk da cewar lokacin zuwan nasa ya riga da ya gota sosai. Tana da tabbacin babban abu ne ya tsaida shi. Sai dai tana fatan ko mamaye ya kasance lafiya ƙalau yake. Waiwayawa ta yi sashin wata saniya da ke zaune, gefenta jaririn sa ne da ta haife shi ne a ɗazu, jimawa kaɗan bayan isowarsu wajen. Ta tabbatar inna bata san cikin ya isa haihuwa ba, da ba za ta bar mata ita zuwa wajen kiwo ba. Dole idan lokaci ya yi Himu bai zo ba, haka za ta haɗa da kula da sauran dabbobin da ita wannan sabuwar haihuwar su wuce gida. Yau ɗin tana jin gajiya sosai a jikinta. Ita kaɗai cikin wajen, cikin tsoro da fargaba saniyar ta haihu a wajenta. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida? Ina masu buƙatar maganin gyaran hips?
Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba, wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, Amerika, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592.